Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa maza da mata. Barkanmu da haka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A sunana Hassan Sunusi Ƙani, wanda aka fi sani da Injiniya Ƙani, wanda insha Allahu zan kasance da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin namu, ko in ce darasin namu mai taken Free 15 Days Beginners Electronics Learning with Arduino, wato fage ne wanda za mu koyi yadda ake sarrafa Arduino cikin harshen Hausa kuma cikin sauƙi insha Allah. A yau insha Allahu za mu tashi ne a day 12, wato a rana ta 12, wanda idan ba manta ba tun daga day 1 za ga cewa mun koyi abubuwa da dama waɗanda suka shafi Arduino. Kuma kazalika a yau insha Allahu za mu ɗora daga inda muka kwana, wanda a yau insha Allahu za mu ci gaba ne daga jin yadda za a yi mu karɓi bayanai daga wajen user ɗinmu, wanda a darasin da ya gabata za a ga mun yi bayani akan yadda za mu iya karɓar nambobi, ko in ce lambobi kenan, daga wurin user, wanda misali irin wani shekarar ka nawa ko kuma adireshi makamantan haka misali. So amma misali da a ce kamar na faɗi adireshi, muna so mu nemi misali wani bayanai da ya danganci rubutu, wanda in ba manta ba da muka sa rubutu a darasin da ya gabata muka cewa rubutun bai bayyana ba saboda wasu dalilai. So amma misali ina so in ce menene adireshin ka, sai ka ce min gida mai lamba kaza, unguwar kaza, local government kaza, Kano State, Nigeria, misali makamantan haka. So yaya mutum zai yi wannan abun? So insha Allah a yau za mu ga yadda za mu samu idea akan yadda za mu iya samar da irin waɗannan abin da na faɗa yanzu insha Allahu, wanda bayan haka kuma za mu ji ko ci gaba da jin bayani akan variables, yadda suke aiki da kuma abubuwa suka shafe su. Daga nan kuma za mu je mu ga recap, wato za mu zo mu yi summarizing ko ta'aliki akan abubuwan da muka koya a yau insha Allah. Saboda haka ba taɓa lokaci ba, za mu je mu ga me muke buƙata domin gudanar da wannan darasin namu. Abin da muke buƙata na farko dai, muna buƙatar Arduino Uno. Bayan shi kuma muna da buƙatar cable ɗin wacce da shi za mu yi amfani gurin tura wannan saƙo zuwa ga Arduino Uno ɗinmu. Daga nan kuma sai mu je mu shiga manhajar mu ta Arduino domin mu ga yadda za mu tsara wannan zubin programming ɗin don ya mana wannan aikin namu insha Allahu. So wannan ita ce manhajar mu, kuma a wannan darasin namu ba wai zan tsaya jan wani bayani ba ne sosai, domin yanzu mun riga mun fara zama programmers, ba komai zan tsaya in ƙara fashin baƙi a kansu ba. So abin da mu je mu yanzu shine kawai za mu je mu samar da variable ɗinmu, wanda farko dai tunda a nan za mu ɗan ci gaba ne, to za mu ga yadda ake karɓar misalin number da take da ɗigo, wato decimal numbers kenan, wanda decimal numbers a programming muna kiransu da floating numbers. Saboda haka zan sa float, sai kuma na sa misalin sunan zan bata, let's say zan bata suna misali, zan bata lamba misali, in ce lamba misali equal to, ko kuma mu batta tunda me ba mu san value ɗin number tamu ba. So haka sai in zo ƙasa sai in fitar da misali saƙon da nake so na fitar, misali string, sai in ce saƙo misali, ko in ce smg misali equal to, sai in ce misali wace lamba kake so, misali wace lamba kake so misali, ko kike so. So wannan shine, sai in sa wannan, sai kuma na sa semicolon. So bayan mun yi wannan kuma, abin da za mu zo mu sa a nan gurin shine sai mu zo mu kunna serial monitor ɗinmu. Za mu ce serial dot what dot begin, sai mu sa me 9600. Bayan mun sa wannan, sai mu sa bracket ɗinmu mu rufe shi, mu sa kuma semicolon. So bayan wannan kuma, kada mu manta mun ce idan za mu yi tambaya ko muna buƙatar me tambaya, jinkiri, sai kuma karantawa da mutum zai samu lokaci ya rubuta wannan abu. So haka yanzu zan zo nan gurin in ce wace lamba kake so, zan ce me serial dot print ln in bracket s msg, wato message kenan, sai kuma sa wannan ɗina wanda zai mun tambaya a nan gurin, zai sa me wata lamba kake so. Sai me muke buƙata kuma a nan gurin? Mun ce muna buƙatar jinkiri wanda za mu yi amfani da me while loop kenan, sai in bracket mu ce me serial dot me available, good, wonderful, dot available, sai me.
Open and close parenthesis, sai me equal equal 0, sai kuma close parenthesis ɗin mu ko, sai kuma buɗe brace bracket, sai mu sa enter. So wannan shine wanda zai ba mu dama na wajen jinkirin mu kenan. So nan gurin kuma sai mu zo ƙasa mu rubuta mu ce me serial dot me za mu ci a nan gurin? Me kace? Yes, sai mu ce me parse. Amma nan gurin mu kula, idan integer ce, normal number to the point, sai mu sa mata integer. Amma idan number ce mai ɗigo, sai mu ce mata mai float. Mu fara babban baki, float, parse float kenan ko. Sai mu buɗe parenthesis ɗin mu, mu rufe, kuma mu sa semicolon. Wannan kenan. Sai kuma zo mu ce me serial dot print. Me za mu yi printing? Sai mu printing ɗin lambar ɗin da muka zaɓa, wato lamba kenan ko. Sai ko in zo in ce print misali lamba, sai kuma na rufe bracket ɗina in sa semicolon. So wannan shine yadda za mu yi reading. Wannan na yi shi a gurguje domin mun san yadda abubuwa suke kawai, wanda abin da ke buƙata sai a nan gurin shine kawai wannan parse dot serial dot parse float ɗin nan shi kamata mu sani yanzu, wanda shine yake amfani wurin karɓar decimal number. Saboda haka yanzu zan je in sanya wato Arduino ɗina. Bayan mun samu daɗin ƙara, wannan ƙara kenan, sai kuma mu zo nan mu duba mu gani ya hau kai ko bai hau kai ba. Za mu zo nan gurin, ga shi na hau kan COM5 Arduino. Saboda haka zan zo nan gurin in danna upload, wanda za mu je mu ga me zai faru, aikin mu yayi ko kuma bai yi ba. So ga shi nan yana uploading. Good, wow, ya gama uploading. Sai mu danna serial monitor ɗin mu kenan. Gashi ya ce mana wace lamba kake so, sai in ce 5 point, ko mu ce misali 7.1, sai in danna enter. Misali nan ya ba mu 0.00, wace lamba kake so? A nan gurin abin da ya ba mu ba shi ne abin da ya kamata ya fitar mana ba. Saboda haka sai mu duba mu gani ina ne muka yi kuskure domin mu je mu gyara kuskuren namu yanzun nan. So yanzu a nan gurin za mu yi tsanake mu duba mu gani ina ne issue ɗinmu ya faru. So kamar yadda na faɗa dama har kullum, idan muna programming, yau da gobe, yau kana yi, kana yi, kana yi, zai ƙara baka damar fahimtar wani abu, kuma wannan ba shi zai hana ka kuskure wani abu ba. Kuma kada ka manta cewa dai practice made perfect. Sannan kuma yawan yin kuskure ma ko yin kuskure ɗaya daga cikin hanyoyi da mutum zai samu ya ƙware a abin da yake so a ce ya iya a wannan abu. So a nan gurin idan muka kalla inda muka yi kuskuren mu a nan gurin shine, kada mu manta nan gurin da muka zo muka ce lamba mun yi declare ta, amma me ba mu zo mun sanya ta ta ina za ta yi mana aiki, domin lambar nan muna so ta zamanto value ne da za mu karɓa a wajen user ɗinmu. Saboda haka nan gurin za mu zo inda muka sa serial.parseFloat ɗin nan, sai mu sa mata lamba a wajen, mu ce lamba ita ce me equal to wannan kenan. I mean, sai mu ce nan gurin, sorry, ba nan ba, na yi kuskure. Nan gurin zo in sa lamba, ko in ce lamba ko lamba equal to wannan kenan. So yanzu me mun yi declaring ɗin value, ma'ana me za ta karɓar mana shi a gurin user ɗinmu. Nan kuma sai ya mana printing ɗinta. Sai mu zo nan gurin mu sa layi, sabon layi, domin kada ya zama mana a same line kenan. Sai mu zo mu uploading, mu je mu duba mu gani. Za mu ƙi numfashi, a riƙe numfashi yanzu. Boom. So yanzu tunda mun riƙe numfashin mu, na san yanzu insha Allah zai mana. Sai mu zo mu duba mu gani. A ce misali wata lamba kake so, sai in sa misali 3.1, sai in tura ta. Gashi ya ce min 3.1. Wata lamba kake so? To da yake bai mai sa mana 0 baya bla son su da zan sa nan wata ma kaza kaza, ita misali point point misali bla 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 sauransu, sai in danna send, shi ma zai man printing ɗin value ɗina, gashi nan gurin. So wannan shine yadda ake karɓar wato floating numbers, wato nambobi masu ɗigwanni kenan. So yanzu misali kuma mu koma mu gani yaya za a yi mu karɓi string ɗinmu, wato jumla wanda ce misali yaya sunanka, ko kuma wani adireshi kake, ko ina ne gurin kaza aikinka, ko makamantan sa misali. So yanzu abin da ya gurin shine zan je in cire wannan domin bana buƙatar ta. Zan sa me string, tunda mai jumla zan rubuta a wajen, zan ce string string, sai in ce me zan ba ta suna? Let's say ko in kira ta da misali suna, in ce suna. Ita ma nan gurin ba zan yi declaring ba, zan bar ta haka ne kawai.
Sai in zo nan gurin zan canja shi gaba ɗayansa, tunda me wannan na lamba ne kawai. Zan canja shi gaba ɗaya, in ce misali m kawai, sai in sa is equal to misali a quotation ɗina ko misali yaya sunanka ko yaya sunanki, misali yaya sunanka, ko misali in ce ki, misali haka ko yaya sunanka ko yaya sunanki, sai me quotation ɗina, sai kuma semicolon. So sai kuma in ce in ƙara sa wani string, misali string shi ma, sai in ce shi kuma wannan kira shi da m2 misali, sai in ce is equal to. Zan iya na gama a nan gurin, zan iya cewa a maraba, misali maraba, maraba, maraba da zuwa misali. A nan gurin na gama kenan. Zan ce misali a yaya sunanka, sai ka faɗa, sai ce to Hassan. In Hassan ka ce misali maraba da zuwa. So da haka nan gurin zan iya sa misali a Hassan misali kenan ko yaya sunanka, sai in ce Hassan maraba da zuwa misali. To nan gurin zan ba space misali, tunda zai zamanto min ya ba da wannan gurin ko. So shine. So saboda haka sai in dawo nan ƙasan shi ma na gyara shi. Nan gurin misali print ln ɗin nan, shi kuma sa me suna, tunda na canja ba wancan yi ba, sai in ce suna a gurin. Shi kuma can gurin shi ma ya kasance ɗaya ne, tunda mai jinkiri zai yi domin ya samu input daga user ɗin mu kenan. Sai kuma nan gurin shi ma zan canja shi gaba ɗayan, zan sauya shi. Nan gurin suna ne ko, zan ce suna, shi kuma me is equal to, zan ce me serial dot me. Mu kula da muka zo gurin integer muka ce me parse int, da muka zo gurin floating number muka ce me parse float. So amma a nan gurin tunda wato string za mu rubuta, shin za mu ce parse string ne? Misali parse string za mu rubuta, misali parse string haka za mu rubuta. Gashi kuma ba mu daidai ba, tunda me bai mana orange kala ba. Saboda haka abin da za mu sa a nan gurin shine ba parse string ba ne ba, za mu ce read string. Boom, ga ya ba mu kala happy orange kala kenan, ya ba mu string ɗin mu kenan. So a nan gurin bayan ya ba mu, muka ce me za mu fara rubuta? Mun ce yaya sunanka ko? To sai na zo ne printing ɗin ce me serial, sorry, serial dot me print. Me zan yi print a nan gurin? Zan ce me Hassan kenan ko, misali Hassan maraba kenan. Haka kenan zan yi printing me suna a wajen kenan, print suna, sai na me rufe bracket ɗina. Sai kuma yanzu in ce me serial dot me print. Me zan yi printing? M2, in ce M2 wannan kenan. Saboda haka nan gurin mu kula, nan gurin zan ce me, amma a nan gurin na ɗan kuskure guda ɗaya. Nan gurin zan fara printing ɗin wannan tambayar, zan fara printing yaya sunanka ko yaya sunanki. M ɗin nan shi zan fara printing. Saboda haka nan zo nan gurin na gyara shi daga suna in mai da shi me, in mai da shi M gaba ɗaya. Saboda haka zan goge wannan gaba ɗayansa ya dawo M. So sai kuma in zo me in duba ƙasa in gani. So good, ya kyau. Saboda haka zan je upload ɗina in ga ya aiki na zai kasance, yayi daidai ko kuma bai daidai ba. So kowa ya numfashinsa domin ya yi mana daidai, in ba haka kuma za mu iya samun kuskure. Boom, gashi nan ya gama uploading. Yanzu zan je in duba serial monitor nan ga me yake halin da ake ciki. Boom, ta ce yaya sunanka ko yaya sunanki. So nan gurin zan ce misali Hassan shine sunana, sai in danna send. Gashi nan ya ce min Hassan maraba da zuwa, yaya sunanka ko ya sunanki. Saboda haka nan gurin abin da ya faru shine nan gurin zan gyara shi na mai da shi LN ya zamanto a sabon layi kenan. Saboda haka zan ƙara tura in gani in ga me dai sa mun. So gashi yana uploading, zan zo in ƙara duba na gani. Ya ce yaya sunana, sai in sa misali shi ma Hassan, sai na Zo na yi sending a nan gurin. Gashi nan, boom, Hassan, maraba da zuwa, yaya sunanka? Sai in ce misali Ƙani na ga dama, sai in ce Ƙani shi ma haka. So haka abin da ya kasance kuma yadda zai taro wani. So wannan shine yadda ake iya receiving data, walau suna ko in ce address da sauran abubuwa haka da suka shafi ɓangaren Arduino. So wannan dai shine a taƙaice, kuma kamar na faɗa, na yi shi a gurguje domin mun fara ƙwarewa, wanda nan gaba a hankali a hankali za mu ɗan ƙara sauri, domin mutum da mai muna tafiya ana ƙara ƙwarewa, muna tafiya ana ƙara ƙwarewa da sauransu. So kada ku manta dai kuna tare da Hassan Sunusi Ƙani, wanda aka sani da Injiniya Ƙani, wanda insha Allah zai za su gabato za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.